Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwar tsohon shugaban ƙasar Nijar Tanja Muhammadu. Allah Ubangiji ka ji kansa da rahama, ka sa aljannatul Firdaus makoma gare shi. Allah ka karɓi baƙoncinsa cikin salama da sawaba. Allah ka ba iyalansa da al'ummar ƙasar Nijar haƙurin juriyar rashin wannan babban jigo kuma ƙusa a ƙasar ta Nijar. Ga wasu 'yan takaitaccen bayaninsa kafin rasuwar shi.
Duniya ƙalilan ne, arziki ba komi ba ne, dauɗa ne. Gobe abin da nake nema wajen Allah yawa gare shi. To dole in bautata ma 'yan ƙasa don Allah ya biya ni gobe kawai, shi ne abin da ni.
To jama'a, kun ji mazan jere. Wato dukiya ko arziki ko wani mulki ba komai ba ne a bakinsa face dauɗa. Kuma kazalika abin da za ka nema a gurin Allah ranar gobe kiyama suna da matuƙar yawa. Don haka dole ka tsaya bil haƙƙi da gaskiya, ka bauta wa al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bil haƙƙi da gaskiya, wala Allah kai ma ko Allah ya duba ka da idon rahama ranar gobe kiyama. Wa'annan su ne mutane da suka tsaya wajen gina al'ummarsu da kuma yin aiki tuƙuru wajen ganin wato ba su cutar da al'ummarsu ko sun ba da kai bori ya hau wajen illatar da al'ummarsu ba. Yau dai Allah ya karɓe su sun koma gare shi. A koda yaushe dai wannan duniyar tana sanar da mu ko kuma tana tunatar da mu ayoyin Allah Subhanahu wa ta'ala, yayin da wasu suke tafiya wasu kuma suke dawowa. Wannan al'amari ne da ya kamata ya zama izina ga ma'abota hankali da tunani da hikima, domin wannan ranar tana zuwa gare ka. In ma kai mai mulki ne, mai kuɗi ko mai sarauta ko mai wata dama ko talaka, ko da baka da komi, ka ringa tunawa da wannan rana za ta zo, za ta ɗauke ka. Kamar yadda ake haihuwa wasu ke ɓulɓulowa cikin wannan duniya, kazalika haka ake komawa ga Rabbi Izzati wanda ya kowa da komi. Ya Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe gabanin barinmu wannan duniyar, wannan duniyar mai cika da ruɗani, wannan duniyar mai cika da al'amura masu tada hankali da al'amura waɗanda idanu da ƙwaƙwalwa ba za su jure ɗauka da gani ba. Allah ya Ubangiji, ka tsarkake mu daga dukkanin zunubai. Ya Ubangiji, ka karɓi shahadarmu a lokacin da kake karɓar rayuwarmu. Allah ka yarda mu cika da imani, da mu da dukkanin musulmai da suka amince babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad annabinka ne, annabin ƙarshen duniya ne. Mutuwar tsohon shugaban ƙasar Nijar Tanja Muhammadu izina ce, aya ce ga sauran shugabannin duniya da Afirka da ma ko'ina a faɗin duniya. Wannan izina ce da yake ƙara tabbatar muku da cewa dufa nisan zango akwai wato inda za a je ya zamto shi ne ƙarshe. Wannan dai rayuwa ta duniya mai ƙarewa ce a lokaci ƙanƙani da kai baka san yaushe lokacinka zai ƙare ba. Wannan Allah kaɗai ya ba wa kansa sani. Ka kyautata mu'amalarka da kyautata al'amura tsakaninka da al'umma domin kai ma Allah ya duba ka a ranar da baka da ta cewa. Annabin nan annabin rahama wanda shi ne yake da ceto ranar gobe kiyama, mai ƙoƙarin bin tafarkinsa da sunnoninsa, wanda Allah mu dace cikin waɗanda za su shiga cikin cetonsa ranar gobe kiyama. Allah ka kare mu